Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci, wallafar Maryam Aminu. Kwanan Hannatu 2 a gidan Yaya Ladi ta ɗan warware kaɗan, sai dai tunanin Mujahid ya kasa fita daga ranta. Kallon Zara ta yi da ke shan nono, ta shafa kanta. Anya ta yi wa Zara adalci da ta ki amincewa da komawarsu? Shin Zara da tana da baki za ta nemi ta koma gidan Mujahid? Me ranta yake so? Za ta so ta koma gidan Mujahid ne bayan abubuwan da suka faru? Za ta iya zama da wani ba Mujahid ba cikin farin ciki da soyayya? Hasashen rayuwa take yi da wani namijin na daban. Har yanzu baki daina wannan tunanin ba ko? Yaya Ladi ta katse wa Hannatu tunaninta. Kallon Yaya Ladi Hannatu ta yi ta ce, ba tunani nake ba, so nake Zara ta gama na yi mata wanka. Hannatu kenan. Zara har ta saki nonon ta yi bacci, baki ma sani ba. Na zauna a nan na yi magana baki ji ba, kuma ki ce min wai ba tunani kike yi ba. Hannatu, yau fa dole ki faɗa min abin da ke damun ki. Ba zai yiwu ina kallon ki kina neman jefa kanki a cikin wani hali ba. Sannan ba na so ki zubar min da ƙwalla, magana nake so mu yi ta fahimta, tunanin me kike yi? Sun koyar da kanta Hannatu ta yi ta ce, Mujahid, akwai abin da ya faru ne da zuwansa? Girgiza kai Hannatu ta yi sannan ta ce, babu komai, ya ce dai kawai yana so mu koma tare ne. Ni kuma na ce masa a'a, sai yanzu kuma nake jin na yi garaje saboda na kasa fahimtar me zuciyata take so. Kina son komawa matarsa ne? Yaya Ladi ta faɗa tana kallon Hannatu. Ni ban sani ba Yaya Ladi, ban san me raina yake so ba. Na kasa tsaida da hankali na guri ɗaya. Wani ɓangaren ina jin ban kyautata wa Zara ba da naki amincewa da komawar mu. Wani ɓangaren kuma ina jin ba zan iya ci gaba da zama da shi ba bayan abubuwan da suka faru. Shiru Yaya Ladi ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, Hannatu, saboda Zara kike ganin ya kamata ki koma, ko kuwa ke ma zuciyarki kina son zama da shi? Shiru Hannatu ta yi domin ta rasa me take ji a ranta. Abu ɗaya ta sani, har yanzu akwai ragowar soyayyar Mujahid a ranta. Ɗaukan Zara Yaya Ladi ta yi ta ce, Hannatu, Zara tana da tata rayuwar, ke ma kina da taki. A zaman aure babu abin da ya kai zaman 'ya'ya takaici. Idan kika koma aurenki saboda zaki yi zaman 'ya'yanki ne, to zaki ƙare ne da damar komawarki. Idan har zaki koma gidan Mujahid, to ya kasance kin koma ne saboda soyayyarsa, saboda kina so ki zauna da shi a matsayin miji a karo na biyu, ko da 'ya'ya ko babu 'ya'ya. Ki zauna da Mujahid saboda zuciyarki ta amince za ta iya yafe abin da ya yi miki. Ki koma gare shi saboda ba kya jin za ki iya zama da wani namiji a matsayin miji, kuma ki bashi dukkan soyayyar ki sai shi. Ki koma gare shi saboda kina burin ki tashi ranar kiyama a matsayin matarsa. Wannan shine aure. Na sani cewa 'ya'yanki su ne sama da komai a gidan aurenki. Na rabu da mijina saboda 'ya'yana, amma ba zan iya zama da mijina saboda 'ya'yana ba. Rayuwar 'ya'ya tana ƙarƙashin kulawar iyayensu mata ne. Soyayyar da zaki yi wa Zara, Mujahid ba zai iya yi mata ba. Idan kuma kika zauna da mahaifinta saboda ita, zai ƙare da sanya mata damuwa ne. Duk lokacin da ta san haka kuma ta san menene soyayya, za ta dinga jin a ranta tamkar ta takura miki ne, tamkar ta zame miki nauyi. Idan zaki iya zama da Mujahid a matsayin miji, ki faɗa masa. Idan kina buƙatar lokaci ne, ki sanar masa. Idan ba za ki iya ba, ki fara shirin nema wa kanki wani namijin. Kar ki dubi Zara, idan ba kya farin ciki ba za ki ɗauki farin cikin Zara a matsayin farin ciki ba, za ki ɗauke shi ne a matsayin damuwa. Ki yi tunani, ni zan je kasuwa na saro kaya, sannan idan na dawo za mu yi maganar sana'arki. Kwantar da Zara Yaya Ladi ta yi ta fita ta bar Hannatu cikin tunani, maganganun Yaya Ladi sun farfaɗo da Hannatu daga nazari mara amfanin da take yi. Wuni ta yi tana nanata maganganun Yaya Ladi a ranta. Shi ko Mujahid ganin Hannatu ya taso masa da tsohuwar soyayyarta. Kwanansa 3 a Gombe, sai dai tunanin Hannatu da Zara ya hana shi taɓuka abin kirki. Ji yake yi ina ma zai iya mai da hannun agogo baya, da ya samu ribar zama da Hannatu, da ya kyautata mata fiye da mafarkin da suka yi na shekara 4, amma ya wargaza komai. Yanzu yana gani Hannatu za ta auri wani na daban. Sai yanzu ya tuna da Muhibba, kiranta yayi a waya ya sanar mata da ya dawo. A tunaninsa zai je ya dawo da shauƙinta, amma tsohuwar zumarsa ta danne bafulatar nan a cikin ransa, amma ya san ba zai ƙara samun Hannatu ba, dole ne ya cusa son Muhibba a cikin ransa ko ta halin ƙaƙa. Sati 2 ya yi kafin ya je ya ga Muhibba, cike da jin nauyinta ya ƙarasa gidansu. Fitowa ta yi da tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna, cike da fara'a ta ce, ya ka baro mutanen gidan? Lafiya ƙalau, to yaya kuka yi da ita? Murmushi ya yi wanda bai kai zuciyarsa ba ya ce, ta ce ba za ta iya zama da ni a karo na biyu ba. Murmushi Muhibba ta yi ta sunkuyar da kanta ta ce, kuma ka yarda?
Ka ce min fa kun daɗe tare tun kafin ma ku yi aure. Ka san mu mata muna da saurin yanke hukunci wasu lokutan. Ta faɗa ne kawai, amma ai har ya kace min kuna da ita. Idan ka lura, mace ko cewa kai kana son ta a karo na farko ba za ta amince maka ba. Ta yi wata sai ka tambaye ta sau biyu ko sau uku, wata ma sai ka sha wahala. Kana son matarka, ita ma na san za ta so ka. Ta faɗa haka ne kawai cikin fushi, amma idan ta ga da gaske kake za ta sako. Ka sake gwada tambayar ta, ka ci gaba da tambayar ta har ta amince. Idan ka gani a cikin idonta da gaske ba ta son ka, to sai ka haƙura. Cike da mamaki ya kalli Muhibba, wannan 'yar yarinyar idan ta samu wayan waɗannan maganganun? Cikin damuwa ya ce, to kefa? Murmushi ta ita ce, ai tun da ka faɗa min kana da mata ga kuma abin da ya faru, na san inda dare ya yi min. Kar ka damu, mu Fulani ba ma kwantai, ko mun fi karɓar na gida akan bare. Kai dai ka je ka lallaɓa matarka, ina maka fatan alkhairi. Dariya ya yi saboda furucinta, ya ce, na gode, Allah ya miki albarka Muhibba, Allah kuma ya baki santalelan Bafulatani irina. Dariya ta yi sannan ta ce, kai ma Allah ya dawo maka da matarka idan alkhairi ce, amma fa bayan ta ɗan baka wahala. Me yasa za ta bani wahala? Murmushi ta yi ta ce, ku maza ai ba kwa sanin wadda ke tare da kuna da amfani sai kun rasa su. Idan ka sha wahala ai sai ka farkonta da daraja. Rike haɓa sai ya ce, Muhibba, kina da wayo da tunani sosai. Sun jima suna hira sannan suka yi sallama ya tafi. Sati ɗaya ya ƙara a Gombe ya tattaro kayansa ya nufo Kano. Kwana biyu da maganar siya Ladi ta samu Hannatu ta ce mata, kin yanke hukunci? Cikin damuwa Hannatu ta ce, yayi Ladi, da zarar na zauna ina son na yi tunani akan abin sai na ji kaina ya kulle. Kin yi istikhara ne? Girgiza kai Hannatu ta yi. Yayi Ladi ta ce, haka dai kwata-kwata ba kwa baiwa ilimin sanin kanku ma muhimmanci. Ku dai ku zauna a gindin murhu ko? Dan na san baki san maya ake istikharar ba. Sun koyar da kai Hannatu ta yi domin bata sani ba. Girgiza kai yayi Ladi ta yi ta ce, idan fa kana son ganin daidai a rayuwarka sai kana da ilimin addini. Ta haka ne zaki san kanki, ki san yadda zaki bauta wa Allah ta hanya mafi dacewa. Mika mata Hisnul Muslim yayi Ladi ta yi ta ce, gashi nan ki buɗe a ciki ki duba addu'ar istikhara da yanda ake yin ta. Sannan ki ajiye shi ki dinga amfani da shi wajen addu'a. Amma ki sani rayuwar mace babu ilimin addini ba ta da bambanci da dabba. Ba za ki taɓa samun ‘yancin kanki ba idan baki san addinin ki ba. Zama Hannatu ta yi tana duba addu'o'in ɗaya bayan ɗaya har ta je kan istikhara. Gudanar da sallar ta yi yanda ta karanta sannan ta buɗe tana bin addu'o'in ɗaya bayan ɗaya. Gaskiya ta yi misin abubuwa da dama a rayuwarta. Tana duba azkar yayin Ladi ta shigo ɗakin. Zama ta ya bakin gado ta ce, Hannatu, ki koma makaranta don Allah, ki sami ilimin zaman duniya. Ba wai neman na kanki kawai ba. Ilimin boko mai sauƙi ne, za ki iya zaman ki babu shi, amma addini ba za ki iya ba ko don tarbiyyar yara. Zan koma yayi Ladi insha Allah. Sannan maganar sana'a, kin ga kafin ya koma ya bani 10,000, me kike ganin zan yi da ita? Ina so na yi sana'a mai kyau ne ma. Shiru yayi Ladi ta yi tana tunani sannan ta ce, ki zuba kiwo ko? Ina ga zai fi sauƙi a yanzu, ki zuba kajin gidan gona nan da sati kaɗan sun fita idan kin kula da su. Sannan akwai riba sosai a ciki. Ina da kejin da Auwal ya yi kiwonsa kafin ya yi aure, sai a gyara miki ki zuba a ciki. To ina zan samu kajin? Idan Auwal ya zo zai miki bayanin komai. Yanzu dai ki sani ilimin ki shine farko kuma shine adon mace. Akwai wata yarinya a nan makwabtanmu da kwanaki take zuwa tana biya min karatu. Zan kira ta a waya yanzu sai ki je ki same ta ta ware miki lokacin da zaki dinga zuwa ɗaukan karatun. Godiya Hannatu ta yi ta tashi ta ɗaura girki. Kiranta yayi Ladi ta yi ta ce, ta ce ki je yanzu ki fitar da lokacin, kar ki ji kunya, ki faɗa mata dukkan abubuwan da kike so ki koya. Shi ilimi ba a kunya a cikin sa, kin ji? Amsawa Hannatu ta yi da to, sannan ta fita ta bi kwatancen da yayi Ladi ta yi mata. Cikin girmamawa ta karɓi Hannatu ta bata wurin zama. Bayan sun gaisa ta ɗauko littattafai masu yawa na addini ta ajiye su ta ce, a cikin waɗannan wanne kika yi don mu san wanda za mu ɗaura ko? Kallon littattafan Hannatu ke yi cike da mamaki. Kunya ta ji ganin duk littattafan bata san su ba. A hankali ta ce, duk ban yi ba. Mu fara daga masu ɗan sauƙi. Mai da sauran gefe ta yi ta ɗauko Ahalari ta ce, ban faɗa miki sunana ba, sunana Rufaida. Yanzu za mu fara ne da fiƙihu sai mu yi arba'una hadisi mu tauhid. Gyara zama Hannatu ta yi suka fara karatu. Zaman Hannatu a gidan Yayi Ladi ta amfana sosai, sati guda ta kwashe tana addu'ar neman zaɓin Ubangiji. Hankalinta ya kwanta sosai, amma still ta kasa yanke hukunci akan Mujahid. Har jinta take kamar sabuwar mutum, yanda Rufaida ke zuba mata ilimi, ga karatu ga bayani, sai ta tabbatar Hannatu ta gane. Karatun yana yi wa Hannatu daɗi sosai, har takan shafe awa 3 a gidan su Rufaida tana ɗaukar darasi. Tattaro kayansu da za ta wanke ta yi ta fito falo.
Zama ta yi ta ce, "Yaya Ladi, na ji daɗin zama a nan, zan je gida na ɗauko kayan mu sannan na tambayi Umma zamana a nan. Idan Umma za ta bar ni sai na dawo nan da zama, kin ga ga karatu, za ta bar ki ma, ki je dai ki ɗauko kayan amma ki dawo da wuri, kin san Auwal zai zo ya siyo miki kajin nan, tunda Allah ya sa an gyara kejin, ga azumi na matsowa, idan kika fitar da su da azumi za ki samu." Mai da kayan wankin Hannatu ta yi, ta ɗauko hijabi ta saka ta ce, "Yayi Ladi, bar na je na ɗauko kayan to tun yanzu. Ba zan je da Zara ba, kin ga da yawa zan ɗebo. Ki bar Zara a nan, amma kar ki ɗebo kayan da yawa sosai, a hankali sai ki dinga ɗebo su daga baya." Amsawa ta yi da to, ta fita da sauri domin ta je ta dawo ta shiga wurin Rufaida. Tana sauka daga Napep, Mujahid ma ya sauka. Wani daɗi Hannatu ta ji a ranta ganin Mujahid, sai dai ta danne bata nuna masa ba. Cike da fara'a ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Na ji daɗin ganin ki sosai, saboda ke na dawo, kuma gashi Allah ya haɗa mu a nan." "Saboda ni ka dawo? Ka dai zo ganin gida." Dariya yayi ya ce, "Mu je gida mana, muna tsaye a hanya. Ina Zara?" "Tana gidan Yaya Ladi, ni ma zuwa ne na ɗauki kayana na koma." "Kin koma can da zama ne?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh. Ba su sake magana ba har ya raka ta gida, sannan ya je ya ajiye nasa kayan ya dawo. A ƙofar gida ya same ta suna magana da baba. Gefe ya koma har suka gama sannan ya ƙarasa inda take. Rike akwati ɗaya ya yi, ya barta da ƙaramar jakar a hannunta ya ce, "Mu je na raka ki, akwai muhimmiyar magana da nake so na yi da ke." "Ba matsala, mu je," ta faɗa a ranta na rayo mata abubuwa da dama, ko dai aure zai yi. Shiru suka yi dukkaninsu har suka je gida. Tsayawa ya daga waje, ta shigar da kayan cikin gida ta fito riƙe da Zara. Karɓar Zara yayi ya ciro alawa daga aljihunsa ya bata, sannan ya fara yi mata wasa. Hankalinsa na kan Zara ya ce, "Hannatu, ki daure ki bani dama ta biyu. Na san na yi abubuwan da ban kyauta ba, amma wallahi na canza, na gane kuskure na kuma na yi nadama. Ki bani dama ta biyu domin na nuna miki hakan. Ina son ki Hannatu, ke ma na san kina so na. Mun fi dacewa da junanmu. Ko dan Zara ta tashi a cikin soyayyar iyaye, ki daure ki bani dama, kin ji?" Jingina Hannatu ta yi da bangon soran ta ce, "Bature, ba wai dama ce ba na so na baka ba, tsoro nake ji ka sake sanya ni kuka, yanzu ba da ba ne, ina da Zara, farin cikin ta nake buri, idan na amince maka ka sake wulaƙanta ni wallahi mutuwa zan yi." Riko hannunta yayi ya ce, "Wallahi Hanna, ba zan sake wulaƙanta ki ba, a wancan lokacin abin duniya ne ya rufe min ido, amma zamana a Gombe na yi nadama, na kuma cire wannan kwaɗayin daga raina. A yanzu ba ni da komai Hannatu sai ke da Zara, ku ne rayuwata, ban damu da dukiyar kowa ba idan ina da ku. Hanna, ki bani dama a karo na biyu, diddar Allah ba zan saka ki kuka ba. Zan baki farin cikin da muka daɗe muna gina rayuwar mu a kai." Rufe idonta ta yi tana tuna irin waɗannan maganganun yake faɗa mata a baya suke sanya ranta yin sanyi, a yanzu ma babu bambanci. Ta amince da Mujahid har abin yana bata tsoro. Ta ce, "Na baka dama, amma idan ka cutar da mu ba zan taɓa yafe maka ba." Da sauri ya ce, "Na yarda, ni ma idan na sake cutar da ku ba zan yafe wa kaina ba. Na gode sosai Hanna, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ina so mu bi abin a hankali, ina so na fara rayuwa da kai tamkar sabon mutum, ina so mu fara komai daga farko." Murmushi yayi ya ce, "Na amince, ni ma zan so na ga yanda Hannata ta koma a matsayin sabuwar budurwata. Za mu sabunta soyayyar mu, zan cika miki dukkan alƙawuran da na ɗaukar miki a baya. Allah ya sa." Ta faɗa tare da kallonsa ta yi murmushi. Kuɗi ya zaro daga aljihunsa ya ce, "Hanna, iya abin da na mallaka kenan a yanzu, wannan 6,000 ita kaɗai ke gare ni, ki kula da Zara da ita har Allah ya bani wata sana'ar da zan dogara da kaina." Mika masa kuɗinsa ta yi ta ce, "Wancan ma da ka bani ya wadatar, wannan ka je ka nemi sana'a mai sauƙi ka yi, Allah ya sanya masa albarka." Rike hannunta yayi ya kalli fuskar ta ya ce, "Ina kewar yadda kike kira na Habibi, idan Allah ya yarda zan sake kiranka da wannan sunan a karo na biyu." Ta faɗa tana jin wani yanayi na daban a cikin kanta wanda ta ɗauki lokaci bata ji irinsa ba. "Ina son ki Hanna," ya faɗa yana kallon cikin idonta. Ɗauke kanta ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Ci gaba yi da maganarsa ya ce, "Idan muka yi aure." Katse shi ta yi ta ce, "Ba ka ganin ya yi wuri ka yi zancen aure yanzu? Bature, mu fara gina soyayyar mu tukunna, zancen aure sai ya biyo baya. Har yanzu ba ni da tabbacin zan sake zama da kai, dama ce kawai na baka." Sun koyar da kansa ya ce, "Haka ne kuma, amma hakan baya nufin ba zan sake zama da kai ba." Kallonta ya yi cikin damuwa ya ce, "Hanna, me kike ji game da ni? Har yanzu akwai sauran soyayya ta a zuciyarki kuwa?" Sauke kanta ta yi ta ce, "Ban sani ba Bature, ni ma ban san me nake ji ba. Abu ɗaya na sani, a baya ban san mecece soyayya ba. Kai ne ka karantar da ni, a yanzu ma idan ka yi ƙwazo za ka iya dawo da wannan karatun ya koma sabo a wurina." Yana fita ta ɗauki kayan duka ta nufi gidansu ta kai wasu Umma.
Godiya sosai suka yi tare da sanya mata albarka. Azumi ya shigo, an fara ibada, sai dai su rabin ibadar tasu a waya take karewa. Zai kira ta da zarar an idar da sallar tarawih su yi ta hira har ƙarfe 11. Haka zai tashe ta sahur, nan ma su yi ta hira har lokacin sallah. Gobe ka zo shan ruwa, kuma kar ka kawo min uzurin da ka saba. Allah ya kai mu, amma ba uzuri nake kawowa ba, kin san kajin nan suke cinye lokacina. Idan an sha ruwa kuma hankalina yana gare ki. Okay. Sai ka zo ka ganna ai idan da gaske hankalinka yana kaina ba kan kajinka ba. Azumi fa gobe 20. Ta ƙara she magana tana shagwaba. Na miki alƙawari insha Allah gobe zan zo. Abinci ta haɗa masa kala kala na iya ƙarfinta har aka sha ruwa tana tsaye, sai da aka yi sallar tarawih sannan ya je. A soro ta jera masa kayan, kasancewar duk ɗakunan yayi Ladi suna cikin falonta. Buɗe abincin ya yi gaba ɗaya sannan ya haɗe hannunsa ya ce, "Na rasa da me zan fara." Awaran nama ta ɗauka ta kai bakinsa ta ce, "Buɗe." Buɗe bakinsa ya yi ta saka masa. Gyaɗa kai yake yi alamun ta yi daɗi sosai, ya ce, "Menene wannan?" "Awarar nama, malama ta ce ta koya min. Za ka sha kunun tsamiya?" Gyaɗa kansa ya yi alamar e, yana cin naman da ke farantin, yana kai na ƙarshen bakinsa ta ce, "Kai nifa." Tura baki ta ce, "Jira fa nake ka rage na ce, ka san haka mu matan cikin gari muke yi." Ciro naman yayi daga bakinsa ya miƙa mata, girgiza kai ta ce, "Ka jiƙa shi da yawo." Ya ce, "Kuma hakan ya ƙara masa daɗi ba?" Ta ce, "In gaskiya ba zan ci ba." Kallonta ya yi cike da so da ƙauna. Ya kamo leɓanta ta ce, "Bature, kana mantawa fa babu aure tsakaninmu, ya kamata mu rage wannan abin." Ja da baya ya ce, "Haka ne, ki yi haƙuri don Allah." Bayan shekara 2, Bature ne a wurin Hanna yake ce mata, "Gobe yanzu kin tsufa a gidana ko?" Murmushi ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Ta kasa yarda wai yau ita ce za ta koma gidan Mujahid. Tunda ta bar gidan ba taɓa tunanin lokaci zai zo da za ta so ta koma gidan Mujahid ba. Sai dai rayuwa kana taka ne Allah na nasa. Kiwo ya karɓi Mujahid sosai, a shekara 2 ya yi gidan kansa sanadin kiwo, daga keji ya koma ƙaramin kango inda ya zuba raguna kaɗan da kuma kifi. Yana gama ginin gidansa ya nemi auren Hannatu, babu wani ɓata lokaci aka bashi, sati 3 da suka wuce kenan. Bature ne ya kalli Hanna ya ce, "Gaskiya kunshin ki yayi kyau." Sauke hannun ta ce, "Nagode." Wata kunya take ji ta daban, ji take yi kamar aurenta na fara ne. "Na lura kunya ta kike ji kwana 2 ko?" Sun koyar da kanta ta yi dariya sannan ya ce, "Je ki to sai goben ko?" Ba tare ta amsa ba ta shige gida. Numfashi ta ja ta zauna a bakin gado. "Hannatu ya dai?" Aisha ta faɗa tana dariya. Kwanciya Hannatu ta yi ta ce, "Daina yi min wannan kallon, wallahi duk na ruɗe. Ni fa ban san auren nan ta yaya zan fara ba, a wani matsayi zan je. Tashi ki zauna Hanna, auren ki na uku ne fa, kar ki manta. Kuma Bature ne ba wani ba, ko a yaya kika je zai karɓe ki. Ban taɓa tunanin zaki koma gidan Bature ba wallahi, ba wai na faɗa da wata manufa ba ne." Zama Hannatu ta yi ta ɗaura ƙafarta akan gadon ta tankwashe ta ce, "Ni ma ban taɓa tunanin zan koma ba. Da farko na ɗauka rayuwar 'yanci tana tare da abin da nake so, ita ce rayuwar da na zaɓa wa kaina, amma yanzu da na duba sai na ga rayuwar 'yancin ba haka take ba. Duk rayuwar da na shiga cikinta ita ce 'yancina, 'yancina yana zuciyata Aisha. Kowace rayuwa da mutum zai samu kansa a ciki akwai kalan nata 'yancin. Maimakon na kalli rayuwar da nake ciki na gode wa Allah, sai nake hangen sama da ni. Allah kuma ya nuna min iyakata. Zama da Bature shine rufin asirina, ya san komai da ya faru da ni kuma ya san laifinsa ne. Idan na auri wani maganganu ne za su yi ta fitowa marasa daɗi. Allah ya sanya mana alkhairi a cikin auren namu kawai." Dafa kafaɗar ta Aisha ta yi ta ce, "Ina miki farin ciki Hanna, kuma ina fatan Allah ya sanya wannan rayuwar taki ta zama rayuwa mafi farin ciki da kika taɓa yi a rayuwarki. Allah ya sa gidan Bature ya zame miki aljannar duniyarki da ma lahirarki. Amin Aisha, amma ni ba wannan ba, duka aure na biyu ni fa ba wani wa'azi aka yi min ba, ba wani abu na sani ba. Yanzu kuma sun share ni suna cewa aure na biyu bana buƙatar bayani." Hannatu ta faɗa tana dafe kanta. Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Kar ki damu da wannan, dama ai babu wanda zai karanta miki yanda zaki yi aure, amma ki je wajen mamanmu maybe ki samu abin da kike son ji. Kin san idan gobe ta yi haka za a nannaɗe ki a kai ki babu ruwan kowa, ni kuma aure na ma sai nan da watanni, balle ki ce na yi miki bayani. Ni dai sai dai na ce yi na yi bari na bari, yin girkin safe, rana, hantsi da dare, wanka uku a rana, ki yi masa wanki da goge takalmi, ki goya shi a baya yayi bacci." Tsaki Hannatu ta ja ta tashi ta ce, "Ba ki da amfani wallahi, zo ki raka ni wajen maman taki dan Allah." Gyara zama Aisha ta yi ta ɗauki wayarta tana dannawa ta ce, "Tabɗi, kunyar ta nake ji, tunda aka saka ranar aure na take bani karatun manya. Yanzu ban shirya jin wannan lakcar ba, ke dai ki je ki jike kaɗai." Tafiya Hannatu ta yi ba tare ta sake yi mata magana Ba. Zama ta yi tana wasa da yatsunta, ta rasa ta inda za ta fara. Kama kama ta fara yi, ta ce, "Mama, shawara ce dama nake nema, ban san ta ina zan fara ba ne." Murmushi mama ta yi ta ce, "Hannatu, ba kya buƙatar ki fara daga ko ina. Kin yi auren nan, kin sanya yake." Ta ce, "Mama, na yi aure ne kawai, amma ban sanya yake ba, tunda ban samu komai ba sai wahala." "To Hannatu, a yanzu ke amarya ce, kowace mace dama haka ake kai ta bata san komai ba. Ilimin da zan baki kaɗan ne, amma sauran da kanki zaki fahimce su, domin ba a koya wa mace zaman aure, ana dai ɗaura ta ne kawai akan hanya. Zuwa yanzu kin fahimci wane ne mijinki, kin kuma sanya aure yake. Sabon karatu zaki fara, yanda kika karanci Zara haka zaki zauna ki karanci aurenki. Ki dinga bin yanayin mijinki kamar yanda zaki bibiyi ƙaramin yaron da kike goyo. Ki ɗauki laifin mijinki kamar laifin Zara. A lokacin da bata san ma me kike cewa ba, ki kawar da laifinsa. Idan ya zama dole sai kin yi magana, ki yi da tattausan lafazi, sannan ki riƙe addu'a." Ta ce, "Na gode, mama." Ci gaba mama ta yi da yi mata nasihohi waɗanda suka dace da ita. Hannatu ta buɗe kwakwalwarta sai kwashewa take yi, domin ba ta so ta manta da koda kalma ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.